To kin ji halin da na shiga. Wannan shi ne dalilin da yasa na ce ki zo. Kuma gani na asiri na yana neman ya tonu. Ni ko da kunyar duniya. Gara ba duk abin da zai faru wallahi ya faru.
Kai, kai Hajiya, wannan zancen naki bai yi ba. Ai da kunyar lahira wallahi gara ta duniya. Ki haƙura ki karɓi wannan abun. Wannan abu fa da yake faruwa daga ke sai shi a cikin gidan nan shine babban rufin asiri. Amma ki ce ki ji kunya a lahira wanda za a tara duk duniya kowa na kallon ki. Me za ki ce wa Allah akan wannan magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne. Ai ni cewa ne kawai gara ai wacce za a yi.
A'a, a'a, kar ki fara wannan magana. Ki karɓi wannan shine ƙaddarar ki. Ki karɓe shi da hannu bibbiyu. Daga ke sai shi, ku kaɗai kuka san abin da yake faruwa.
Ai ni gani ne kawai da aji wannan kunyar gara da abin da zai faru kawai duk abin da ya tafasa ma ya ƙone.
Kar ki yarda da wannan. Idan kika ga dama ki sake anguwa. In kin ga dama ki sake gari. Kina fa tashi babu wanda ya san me ya faru. Dan me zaki yarda ki karɓi wani abu ki ce wai gara ki ji kunya a lahira da a duniya? To gaskiya ni a shawarata gara kunyar duniya da kunyar lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne, na yarda da kaddara.
Ki je wajen ƙawata. Za ta sanar da ke yadda abubuwan duniya suke.
Menene amfanin zuwa gurin ƙawarki? Matsawar ba zan samu abin da zuciyata take so ba.
Ba za ki gane ba. Zuwa wajenta iya da mahimmanci a wajenki. Idan kika je sau ɗaya, sau biyu, na san insha Allahu za ki gane abubuwa da baki taɓa tunaninsu ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Idan kika je, in har baki gane maganganunta akan yadda rayuwa take ba, to ki dawo, insha Allahu ni kuma zan sanar da ke yadda rayuwar duniya take.
Ya zama min wajibi, ya zama min tilas in bar gidan nan. Dole ne, dole, dole na ne yau sai na fita na bar muku cikin gidan nan. Dama wannan gidan ba dan ina buƙata ni ina da sha'awa na gina shi ba. Wannan gidan na gina shi ne saboda rayuwarku. Na gina shi ne saboda jin daɗinku. Abin da zai sa a yau ban taka kafa na bar wannan gidan ba, abu ɗaya ne kacal bai kai guda biyu ba. Sai kin fito fili tsakaninki da Allah. Sai kin dubi girma irin na Allah. Sai kin dubi yadda za mu tsaya da ke gobe alkiyama, ga ni ga ki, ga wannan yarinyar, ga ubangijin da ya halicce mu, kin faɗi inda kika samo ta. Sai kin gaya min gaskiyar magana a kanta. Sannan zan haƙura in zauna a cikin wannan gidan.
Dama na ce yau in Allah ya yarda malam, wannan jaka da ka ajiye ta a nan za ka bar ta, domin na shirya gaya maka gaskiya.
Babu wani tukuici da ya rage kai min a rayuwa banda kawai ka fito ka aure ni. Saboda sanin kanka ne, kai ma ka sani dukkan wata rayuwa da miji da mata suke yi muna yin ta ne da kai. Babu wani abu da mace take yi wa ɗa namiji wanda mijinta ne haƙƙi a kanta wanda ni bana yi maka shi. Kawai matsalar ita ce yanzu a gida an takura min, wallahi baka ga yadda aka buɗe min wuta ba. Akan sai na fito da miji in yi aure. Idan ba haka ba kuma za su bani wanda ba nasu. Kuma idan aka yi haka wallahi zuciyata za ta iya bugawa.
Ba na son fa na rasa ka.
Ki yi haƙuri. Kawai ni abin da nake gani yanzu, ai ni da ke mun zama miji da mata. Kawai abu ɗaya ne ya rage mana, a tara mutane a shaida da cewa kin zama matata, na zama mijinki. Sai dai ma kin san babban matsalar kawai abin da yake faruwa, rashin kuɗi. Dan da a ce ina da wani abu yanzu, da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba.
Haka ne wallahi. Ni abin ma da yake mugun ɗaure min kai a rayuwar nan. Wai yanzu da ake fifita bid'a fiye da sunna. Ba da ban wannan bid'e-bid'en ba, da tana an riga an wuce wannan gurin wallahi.
Gaskiya ne. Amma kawai ni abin da nake gani, kar ki damu, tunda ina son ki. Kawai bakin ki yana faɗan soyayya ne, amma da za ki ga cikin zuciyata irin son da nake miki, da za ki yi mamaki. Ina son ki. Kawai dai kin san komai yana da lokaci, kuma Allah ya ban mu tare.
Abin da nake so da ke, ki yadda da wannan zaɓi da muka yi miki, domin zaɓin iyaye shine mafi alkhairi ga 'ya'yayensu.
Na yadda na amince baba, na karɓi zaɓin da kuka yi min. Kuma zan aure shi, amma ina so ku sani cewa har gobe ni Ɗanladi shine zaɓin raina kuma shi nake so.
Kina ƙaunar Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa baba, saboda wallahi ni shine kaɗai mafi soyuwa a cikin rayuwata.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi amfani da abin da iyayenki suka umarce ki da shi don baki da maganar da ya wuce sama da tasu.
Babu yanda na iya. Dole na fifita maganarsu sama da ta kowa a duniya. Amma kuma ina so ki san wani abu. Daga kaina za a fara matar mutum biyu.
Ban gane ba.
Sai ni matar Ɗanladi da Hamza. Kin ga kenan Ɗanladi shine mijina. Hamza kuma shine zaɓin iyayena. Kin ga na amsa sunana na matar mutum biyu. Na zan sa kaina. Iyayena sun riga sun raba ni ni da kai. Sun ce sun zaɓa min wanda zan aura ba kai ba. Saboda sun ce kai ba za ka aure ni ba. Don haka dole mu rabu, wallahi. Ba da ban mahaifina ne ya gaya min wannan kalmar ba. Wallahi babu abin da zai hana ban zage shi ba. Amma kawai dan dai bayan da zan yi, mahaifina ne ya riga ya gaya min, kuma kai ma ka san mahaifi ba abin wasa ba ne ba. Amma babu matsala. Raba mu kaɗai suka yi, amma zuciyoyinmu suna tare. Sabida kai hanta da jini na ne. Ko sun min aure ba mu taɓa rabu.
Baba, me zai hana a ba wa Ɗanladi Karime ko da ba shi da ko sisi?
Ke? Wannan magana kika zo min da ita? Ji nake ma wata magana arziki kika zo min da ita?
In ba a yi haka ba fa baba, nan gaba za a iya samun matsala.
Zuciyata ta sha faɗa min cewa zan rayu da kai kuma zan mutu da kai. Ashe ba gaskiya take faɗa min ba.
Ni ma zuciyata tana cikin damuwa.
Can kasan akwai wani kulle. Ba gani
Kawai dai na ɗauki wannan a mataki na ƙaddara.
Allah da dalili.
Babu yadda zan yi.
Ban taɓa tunanin wannan baƙar ranar za ta riske ni ni da kai a cikin rayuwarmu ba.
In ka binkita ashe
Ashe akwai ranar da za ta zo iyayena su mallaka wa wani ni ba kai ba? To wallahi, tunda iyayena suka ba wa wani ni, ni kuma na riga na mallaka maka kaina. Zan zo gare ka tun kafin na je gare shi. Na yarda zan aikata dukkan abin da kake so. Na yarda kuma da kuɗi.
Shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Kina ganin wannan maganar da kika gaya masa daidai ne?
Shi ke dafa dutse.
Na riga na yi wa zuciyata alƙawari sai na cika mata dukkanin wani buri na.
Kuma sai yanzu tun ɗazu ina jiran ki. Me na zama a sama to? Ya haƙuri, zauna a nan. Ya haƙuri, sauko, kin ji?
Na zo gare ka. Na zo gare
Me ke damun ki?
Na zo gare ka. Na zo gare ka. Na zo gare ka.
Anya?
Na zo gare ka. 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 Rayuwa ta duniya ashe
Malam, wannan yarinya gaskiya a haka na same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle.
Umma. Umma, dama malam ba mahaifina ba ne, Umma. Umma, dama malam ba shi ya haife ni ba.
Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba.
Umma. Dama ashe malam ba mahaifina ba ne, Umma. Umma, dama ashe malam ba shi ya haife ni ba, Umma.
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa
Gaskiya ne. Ba malam ba ne mahaifinki Karima, Ɗanladi ne mahaifinki. Kuma a halin yanzu Ɗanladi ba shi a duniya, ya rasu.
Me yasa Umma baki gaya min ba?
Abin alheri kake faɗa ai ba na tsiya ba. Ta ya za a yanzu zaunar da ke in baki wannan labarin in ba don yau ranar dole ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba, Karima.
Umma, na yi da na sanin abubuwan da na yi wa malam. Na yi da na sani, Umma. Na yi da na sanin abubuwan duk da na yi mai.
Ni ma na yi nadaman faruwar wannan ranar. Ban taɓa tunanin za ta zo min ba.
Na yi da na sanin ganin wannan ranar, Umma. Na yi da na sani.
Na fi ki da na sanin ganin wannan ranar. Wallahi na fi ki da na sanin ganin wannan ranar a yau.
Umma, ni yanzu ya zan yi? Ya zan yi, Umma? Na tabbatar abubuwan da na yi wa malam in Ɗanladi ne ba zai taɓa ɗauka ba kuma ba zai taɓa jurewa ba, Umma. Ina ma malam shine mahaifina da ya haife. Na da na sani, Umma, tafiya zan yi, Umma.
Ki je ina?
Duniya zan shiga, Umma.
Ki shiga duniya? To kina shiga duniya ni ba zan shiga. Na rantse da Allah kina Alƙur'an kina shiga ina shiga ya ga wacce ba a yi.
Umma, tafiya zan yi, ba zan iya zama ba.
Tafiya ne za mu yi, ba za mu iya zama ba.
Ke Karima, ke! Wannan barukan, wannan nace. Dan menene zaki kashe kanki? Saboda an gaya miki an ce miki ni ba babanki ba ne shi zaki kashe kanki. Kin san irin bala'in da mutum yake jefa kansa ko in ya kashe kansa? Haɓa Karima. Kina ƴan musulmi. To da kai kanki sake wannan tunani, kin ji ko? Duk irin wannan abu da zai zuciyarki, shedan ne zai harba miki irin wannan abu a cikin zuciyarki, kar ki sake, kin ji ko?
Abba, Abba, dan Allah ka yafe min, Abba. Abba.
Dan Allah kai haƙuri abubuwan da na maka, kai haƙuri ka yafe min Abba, dan Allah kai haƙuri.
To Karima, ki daina kukan haka, ya isa. Ki shiru da Allah, ya isa. Ya isa. Da farko kina ta faɗar cewa kin tuba, kina neman yafiya ta ko? To ina son maki albishir da cewa ba ke da kike cikin gidan nan a mazaunin yata ba. Wallahi a rayuwata babu mutumin da na taɓa kwana da shi a cikin zuciyata.
Na yi nadama Abba, ka yafe mu.
Duk lokacin da zaki yi min abu da sandar kika yi da sannan nake cewa Allah Ubangiji ka yafe mata, ni na yafe mata. Saboda haka maganar afuwa ta riga ta je kafin ki zo ki neme ta. Kina ji ko? Babu komai. Za mu ci gaba da zama da ni da ke a cikin gidan nan. Ba ki da wata matsala tare da ni. Kina ji ko?
To Abba, na gode.
Amin.
Amma Abba, ina da tambaya. Shin zan ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin 'yarka ne? Ko kuma ya za a yi?
Babu wani yadda za a yi. Sunanki 'yata. Kamar inda duniya take ganin 'yata ce ki. 'Yata ce. Ba ki da bambanci da yadda na haifa. Kuma idan Allah Ubangiji ya kaddara na riga ki mutuwa, za ki ci gado. Idan Allah Ubangiji ya kaddara kin riga ni mutuwa, zan ci gadon ki. Abin da isa na faɗa haka, magana ce doguwa ta harkar ilimi, amma fa ba doguwa ba ce saboda rayuwar da muke ciki, saboda rayuwar da muke ciki a yanzu akwai talala, akwai musiba wajen a haifar wa da ɗa cewa shi ba ɗan gida ba ne, ko ita uwa tana da matsala ta shigo da ɗa ta bayyana, bayyanawa ta fi masifa, ta fi bala'i a kan ta rufe ɗin, saboda bayyanawar ta lalata rayuwar yaron gaba ɗaya, ko ta lalata rayuwar ɗan gaba ɗaya, ba zai sake wata rayuwa ta arziki a gaban mutane ba, ko kuma 'ya'yan gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya aikata abin da za a sare wuyansa, ma'ana za a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya rufe wannan maganar bai zo ya faɗa ba, to ganin damar Ubangiji ne ya yi masa gafara, ganin damar Ubangiji ne ya yi masa azaba. Wannan rufewar da ita ruhu. Manzo Allah ya ce amma duk mutumin da ya miƙo mana wuyansa akan ya aikata abin da ya cancanci a sare kansa, to manzo Allah ya ce za mu zartar masa da haddi, za mu sare kansa. Sannan a cikin wani nassin hadisin yana cewa idra'ul hududa bishubahati, haddi wanda za a cire jini, haddi wanda za a kashe mutum, haddi wanda za a cire hannun mutum, haddi wanda za a cire kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga ba da kariya da wannan haddin da ba da shubuha ga mutumin da yi. Misali, shi wani ya zo gabansa ya ce masa ya Rasulullahi na aikata zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai taba ta kai matar, inda ya bar wannan aikata zinar da ya tuba Allah sai ya yafe masa, ba sai ya kawo kansa an sare ba. To saboda haka wannan magana babu wanda ya santa a duniya da ni sai ke sai mahaifiyarki. Dan haka akan wannan gwadaban za a tafi. Kuma ke meye ruwanki? Ke kika aikata lalatar? Ita kuma mahaifiyarki wani abu ne mai sauƙi ubangijinta a yau ya yafe mata. Ni da ta ci amanata na yafe mata. Ba shi kina magana ta wuce ba. A daga ƙarshe abin da zan ce, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin Abba, na gode. Na gode Abba.
Mu kuma Allah Ubangiji gafarta mana mu ma namu zunuban da kuma rufa mana asiri cikin ayyukan da muke aikatawa ba daidai ba, wanda babu wanda ya sani sai shi. Tashi.
Na gode Abba, na gode.
Ba komai. Allah ya gafara.
Sai da na gaya miki cewa namiji ba abin yadda ba ne.
Amma kika ki yadda, ya za a yi ki ɗauki soyayya ki je ki bashi? Yanzu gashi nan wa gari ya waya yanzu. Yana ina yanzu?
Tunda muka yi waya na faɗa mishi ina da juna biyu, ban sake jin shi ba.
Ji irin abin da nake gaya miki wanda kin ki yadda da maganar, sai da yanzu wannan abin ya faru tukunna sannan zaki zo. Ya zaki zo ki dinga tsayawa da mutum a titi? Bai san inda kike ba, ba zai bi ki inda kike ba, sai dai ku gamu kawai ku je ku yi abin da za ku yi. Yanzu kwata-kwata babu inda za a gan shi?
Babu, daman a titi muke haɗuwa.
Kaki. Dan Allah dan Annabi yanzu wannan abin daɗi ne? Daidai ne ke yanzu a tare da ke? Je ki gida da Allah.
A Husna, shawara ce nake so in baki. Kada ki biye wa son zuciyarki. Ki zama jajirtacciya akan abin da zan gaya miki. Ita zuciya tana kai mutum ta baro. Idan ka ce ta abin da zuciyarka take so za ka yi, to kana tare da ɓacin rai. Wannan shi ne shawarata.
Ba na taɓa tunanin zan yi amfani da shawarar da kika bani. Sabida kullum burina in biya wa zuciyata abin da take buƙata.
To, ai to in dai har haka ne, kullum kuma kina cikin ɓacin rai, ki guji kukan ƙarshen zuciya. Wallahi in dai abin da ranki yake so, shi zuciyarki take so kuma shi zaki aikata, to kina kin yi kuskure. Domin ita zuciya tana halakar da mutum ta kai shi inda bai zata ba, ko ta kai ka inda ba za ka fito ba. Don haka za ki ɗarka babbar asara idan baki ƙi abin da wani zuciya in ta karanto ki ce kin ki. Ai akwai abin da zuciyarka za ta saka maka ce ba za ka yi ba, kuma ka zauna lafiya. Amma tun kin ce haka kika zaɓa, shikenan ma ji ma gani. Shawarar da nake baki, na rasa ina hankalin ki yake tafiya da tunaninki. Ɗora ki nake a nan kina bauɗiya, ɗora ki a layi ki kauce. Ina gaya miki sharrin zuciya, wallahi tana kai mutum ta baro, kuma tana halakar da mutum. Sannan kuma ita duniya da ke gani, ta fi ɗan bagaruwa jima. Da za ki yarda da shawarar abin da nake gaya miki, da kin gane me illar zuciya, da zan miki wani karatu na baya, da kin gane me sharrin zuciya ko kuma me sharrin ɗaukar abin da kake so a cikin zuciya. Wallahi tallahi duniya da kike ganin ta ba yaren da ba ta ji. Duk wani yare da kika sani na duniya, duniya tana jin shi. Sannan kuma idan ta tashi ɗaga ka, ka fi sarki sarauta. Amma fa idan ta tashi sauke ka, wallahi tallahi takalminka ya fi ka mutunci. Gara ki nutsu, ki san abin da kike ciki. Ki ɗauki wannan hadisi a kula. Darasi ne nake miki wanda ba sai na tsaya na fasa miki cikin kwai ba. Da kin ɗauki shawarar nan ta da ta miki amfani. Amma in baki ɗauka ba, to ina ƙara gaya miki duniya ba za ta bari, za ta karantar da ke, za ta biya miki allanki, kuma za ta wanke miki ta baki kishanyi. Yawwa.
Ba na buƙata a ba wa zuciyata haƙuri. Kowa sai ya tare ni ya ce in yi haƙuri. Ba na buƙatar haƙuri matsawar ba a ba wa zuciyata abin da take buƙata ba.
Ikon Allah. Ba kya buƙatar a ringa ba ki haƙuri akan abin da zuciyarki take so. To duk mutumin da ya kasance a haka ko kowaye shi, to yayi asara. Yayi asara duniya da lahira, yana kuma tare da ita. Asara ba su rabu ba daga nan har ya koma makwanci.
Kin ji abin da ya faru. Na aikata haka ne saboda in samu yardar zuciyarsa. Amma har yau ban samu yardar zuciyarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ba za ki taɓa samu ba. Sabida tun namijin da ka bashi kanka, to in sha ma Allah ba zai taɓa dawo gare ka ba.
Idan ban same su ba zan iya rasa raina.
Ni shawarar da zan baki kawai shine ki imani da ƙaddara.
Husna, na gode miki. Na gode Husna, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ta kuntata wa zuciyata. Duk abin da kuke ciki da Mahmud babu abin da ban sani ba, kallon ki nake, ni fa ba yarinya bace. Duk irin munafurcin da kuke wallahi na sani, ina kallon ki. Na ajiye ki, na gaya miki, na kuma na faɗa, na sake na faɗa. Allah ya sani na faɗa. In faɗan nan yana zama wani abu dan zai rubutu a jikinki. Amma duk baki ɗauka ba, kika ɗauki zantuka duk kika yi fatali da su, kika ɗauka san ma ban maki ma san me nake gaya miki ba, saboda ni baki ɗauke ni da daraja ba. Mahaifinki baya raye, ni nake raye, iya riko da Allah ya ce ayi na miki. Na miki tarbiyya irin wanda Allah ya ce a tarbiyyatar da yaro na miki. Husna, ban hana ki ciyo, ban hana ki sha ba. Duk abu nake so ina miki bakin gwargwado a matsayina na yadda daidai da Allah ya yi ni. Na raba ki da yaron nan, nayi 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 ki fita harkan yaron nan ya kinki. Har gashi mai abkuwa ta abku, har kun je kuna ɓata rayuwar junanku. To bari ki je. Kin zubar da mutuncinki. Kin kare darajar gidan nan. To ba ni kika yi wa ba, ki rubuta ki aje kanki kika yi wa. Da haka kike tunanin za ki yi aure har ki samu miji ya aure ki? Wa zai aure ki? Kin zama, kin riga kin zama, kin gama watsewa, kin zama watsatsiya. Ba wanda zai daga ido ce yana son ki zai aure ki. Tun da haka kika zaba, na bar wa duniya ki. Kar ki wani kalle ni. Gaskiya na gaya miki, sannan nake gaya miki gaskiya a baya ji kika yi? Baki ɗauki zance na ba, baki ga mutunci na ba. Saboda haka na barki. Ki je ki duk abin zaki, Allah ya gani, na gaya miki, na kuma na faɗa. Tun da mahaifinki ya faɗi ya rasu ya bani da ke, babu duk abin da uwa take waɗa da abin da uba yake waɗa, babu abin da ban miki shi ba. In sai da abuna in miki, a bani a ce in wa kaina ɗauka in baki saboda in kyautata miki, baki ga wannan ba. Kika kuntata mini, kika ce ke wannan yaron ya fiye miki ne. Yau gashi na mai gari ya baya. In dai duniya ne, ga ki gashi Husna. Kayi aikin Allah, Allah Allah albarka ma ya ka kare, balantana kayi aikin Allah ya wadda rai. Ki je ki ga duniya, ga ki ga duniya. Wallahi wallahi na barki da duniya, na yafe wa duniya ke, na haƙura da rayuwarki.
Ko da ka yi fushi da ni, ni ba zan taɓa fushi da kai ba. Wallahi tallahi idanuwana ba zai taɓa daina zubar da hawaye ba har sai ka karɓi soyayyata.
Malam, ka ji abubuwan da suke faruwa a cikin gidana kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan musiba, irin wannan bala'i a halin da muke ciki a yanzu ya zama ruwan dare ga duniya. Ba ga gidan talaka ba, ba ga gidan attajiri ba, ba ga gidan malami ba, Mafiya yawan gidaje, duk inda mutum ya kai da taka tsantsan, sai an yi rashin nasara, an samu wani ya keto ya zo ya masa lalata a cikin gidan. So amma abin da muke hangowa, idan 'yan mata ko kuwa 'ya'yayenmu suna da matsala wajen su kai kansu wajen wani ilalata su, ko kuma wani izo isa su a gaba tiryan tiryan, sai ya haifi musu da wata yaudarar da za ta janyo su ba su ba shi kansu. To idan suna da wannan matsala ko suna da wannan laifin, to mu muna da namu. A irin rayuwar da aka taso da ita a shekarun da muke samari da ma kuma sama da mu, ba irin rayuwar da ake yi yanzu ba ce. Abin da aka sani a rayuwar farko, duk inda mutum yake zai auri yarinya, gani uku yake mata. Daga sanda ya ganta, sai kuma lokacin da ya zo ya ganta don ya aure ta, sai lokacin da za a ɗaura mata aure shi da ita. Bayan wannan babu wani. Idan za ta fito zancen da shi na biyu, ganin ta na biyu da sai an haɗo ta da kakarta ko da 'yar uwarta ko da ƙanwarta ko da ƙaninta ko da wanta. Kuma inda za a zauna, inda mutane suke wucewa ne, ga ta nan, ga kakarta can, ko ga wanta nan, ko ga wani muharramanta a zaune a nan, su kuma suna yi duk abin da za a faɗa suna ji, kuma ga fitilar kwai a tsakaninsu. Irin wa'annan hanyoyin su ne hanyoyin da za a bi a rage wa mata irin wannan bala'in da musifar da yake afka musu ko kuma yake afka mana gabaki ɗaya. Wajibi ne duk inda uba yake ko duk inda uwa take, sai ta zuba idanu akan yarta fiye da inda za ta zuba ido a kanta. Kuma inda hali, lalle duk inda ya mace take, kowace iri ce, bazawara ce ita, budurwa ce ita, wace ce ita, lalle a yi ƙoƙarin hana ta Android a hannunta. In ya zama la mahalata sai ta yi waya, saboda mu'amalar zamani sadarwa, sai a neman mata zaka ta masallaci. Amma idan har za a lamunce a barwa yarinya Android a hannunta ta buɗe, to wallahi sun matallahi duk inda uba ya kai da iya tarbiyya ko uwa ta kai da iya tarbiyya, sai ya yi ginin ya kai sama, ko tsoron ruwa nawa ya kai, dare ɗaya za a turo mata abin da zai rusa mata wannan tarbiyya, ko kuma taimaka da wanda zai rusa masa tarbiyya ko me aka shirya mata. Daga ƙarshe ina ce miki wannan shawara da na baki, lalle ki dawo kanta. Yanzu ga shi halin da ake ciki kuma ya tabbata. Ki zuba idanunki 99 cikin 100, yadda za ki kula da ita haka za ki kula da kanki. Idan aka yi haka, idan Allah Ubangiji ya yarda, to ba za a sake ganin barna irin wacce ta faru a baya ba. Duka dai babu iyawa sai ta Allah. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Allah ya sauka. To kuma sannan yadda za a yi ki turo min ita, ba za a rasa wani abu da zai fito daga bakin na kanta.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Na kirawo ki ne ba don tozarta ki bisa kan abin da ya faru ta hanyar kuskure ko in ce ganganci ba. Ba shi ne manufata ba. Manufar kiran da na miki shi ne in yi miki wasu nasihohi kuma in yi miki wasu gargaɗi da ni da ke gabaki ɗaya. Kamar inda mahaifiyarki ta faɗa, kin ambata cewa wani abu mummuna ya faru tsakaninki da ke da wanda ba a ɗaura muku aure ba. To yanzu ‘yata, saboda Allah, wace falala ce, wace baiwa ce, wani arziki ne, wani samu ne, wace ni'ima ce a cikin aikata irin wannan al'amarin? Da yawa da yawan ku ‘yan mata kukan samu zamiya a rayuwarku, ku je ku dinga kai kanku wajen mazajen da babu A ɗaura muku aure da su, kuma ku miƙa mutuncinku da martabarku a tare da su. Kuma ƙarshe abin da kuke nema ɗin ba za ku samu ba. In don samun duniya ne, ko don samun wata garaɓasa ta rayuwa ne, ko don samun biyan buƙata ne na jin daɗin rayuwa, babu shi a mummunan hanya irin wannan, babu shi kwata-kwata. Allah Ubangiji ba zai dubi bawa ya yi masa arziki ko ya masa ni'ima ko ya kwanta masa da hankalinsa ko ya ji da rayuwarsa ta hanyar aikata lalata ba, babu. Ba a banza na faɗin nan ba. Dukkanin wacce za ta saurare ni, ta saurare ni a irin wannan tsarin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa alzina wal gina la yajtami'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zina war rizqu la yajtami'an. Arziki da zina ba sa haɗuwa waje ɗaya. Kama la yajtami'u an-naru wal ma'u fi ina'in wahid. Kamar yadda ruwa da wuta ba za su shiga cikin kwano ɗaya su zauna ba. Duk mutumin da ya ga cewa yana aikata irin wannan aikin na lalata ko tana aikata irin wannan aikin na lalata, tana samun abin da take buƙata a zuciyarta, tana jin daɗin rayuwarta, tana samun abin da take so, tana samun kwanciyar hankali, tana samun nishaɗi a rayuwarta, tana jin daɗi a cikin zuciyarta. To wallahi tallahi istidraji Allah Ubangiji yake mata. Rabon duk da Allah ya tanadar mata a lahira shi ake mata a duniya. Babu yadda za a yi zama irin wannan mummunan aikin na lalata ya haɗu da jin daɗi da rayuwa, babu shi. Saboda haka yanzu mafiya yawan ku abin da yake yaudarar ku ƴan mata, mafiya yawan ku samari ne suke yaudarar ku, ko kuma zuciyoyin ku su yaudare ku. Ta kowace a cikin ƙoƙari take yi sai ta yi gasa da ƴar uwarta, ta ga cewa ta riƙe iPhone, Samsung Galaxy, ko ta ganta da mota, ko ta ganta da wani dandatsatsen lesi, ko ta ga ta sa wata sarƙa ta daham, ko wasu kaya na ado, ko ta yi wani shafe-shafe na mayamaye na zamani, ta yi buƙata, ta yi sha'awa, ta je ta miƙa kanta ga wajen wani don ta samu wannan biyan buƙata. Babu irin ‘yanci, babu irin dama da addinin musulunci bai tanadar wa ‘ya mace ba. Babu wani jin daɗi da addinin musulunci bai tanadar wa ‘ya mace ba. Babu wani irin gata da addinin musulunci bai wa ‘ya mace ba. Duk inda take ɗaukar nauyinta ake yi. Mijinki, nuna nauyinki da menene yana kansa. Duk inda za ki je kula ake da ke. Abin da mijinki zai miki duk duniyar nan babu wanda zai iya miki shi. Duba da matsayinsa a wajenki, amma mutumin da ya zo don ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, da zarar ya ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, babu ruwansa da ke. Duk masifar da kika shiga ba shi a ciki. Duk bala'in da kika shiga babu shi a ciki. Duk wata damuwa ki babu ruwansa. Wajen wata zai je, saboda ɗauka i kawai ba haya ce je bayan gidansa ya tashi. Lalle ki saka a cikin zuciyarki, ko kuma in ce mu saka a cikin zuciyarmu gabaki ɗaya, ko dukkanin mata su sa a cikin zuciyarsu gabaki ɗaya. Babu yadda za a yi wannan rayuwar tamu ko wannan al'umma tamu ta zama ta gari dan har za mu riƙa bin hanya irin wannan. Domin wannan al'ada ko wannan aiki gado ne, in kika yi kin gadar wa da danginki, zuri'arki, ya duniya za ta kalle ki, sa duniya ta yi rufa miki asiri, sa mijin da zai aure ki ya rufa miki asiri kyan kina wannan harka. To me ya za ki haifar wa da ɗan ƴaƴanki, wata tsari za su taso?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah gafarta malam. Ni ne namijin da muke tarayya da ita. Kuma na ɗauke ta tamkar matata. Dan babu abin da ke raba ni da ita sai bacci. Wasu lokutan ma saboda shakuwar da take tsakanina da ita, ina iya taya ta bacci, tana iya taya ni bacci.
Wannan shine tabbatar mana da cewa masoya ne mu na gaskiya. Kuma duk abin da take buƙata a rayuwa ba na kokwanton yi mata saboda tarayyar da take tsakanina da ita.
To Allah kai bawan Allah in tambaye ka. In girman Allah, in kai baka haihu ba, a gidan baka da kanwa, baka da ya, baka da mahaifiyar da ta haife ka, zai yi maka daɗi ka ji a cikin zuciyarka yi ma daɗi inda kake yi da bai wannan baiwa Allah a ce da ƙanwarka ko yarka, zai ma daɗi, za ka ji daɗi a cikin ranka, a cikin zuciyarka, a ce yadda kake yi da wannan baiwa Allah haka ake yi da ƙanwarka ko haka ake yi da yarka. Me yasa mutane ba za mu ji tsoron Allah ba? Wallahi duk ƙwaryar da aka aika ita ce za ta dawo. Wallahi sun matallahi baka da magani, baka da matari, baka da abin da zai tsare ka, ya tsare 'ya'yanka mata ko ya tsare ƙannanka mata ko yayyanka mata, ba a yi da ba a yi musu abin da kai wa wannan ba, baka isa ba wallahi. Idan har mu ba za mu ji kunyar Allah ba, to Allah baya shayin kowa. Ka ɗauki 'yar mutane har dukiya kake cikin dare da rana tamkar matarka, haka kake faɗa. Ba ka jin tsoron Allah. Wanda duk yake aikata irin wannan baya jin tsoron Allah.
Allah gafarta malam. Wannan ba shine makasudin zuwan mu wajenka ba.
To menene makasudin isa ka zo wajen?
Allah gafarta malam. Tsakanina da Husna, wannan tarayya da take tsakaninmu, mun wayi gari tana ɗauke da juna biyu. Sannan duk wata hanya da za mu bi mu ga mun zubar da wannan juna biyun domin kada mu kunyata a duniya. Allah gafarta malam, mun bi wannan hanya amma abin ya ƙi yiwuwa. To shine muka ga cewa bari mu zo wajenka ko a yi mana addu'a. Allah gafarta malam, a taimaka a roƙa mana Allah wannan cikin a neme shi a rasa. In kuma Allah gafarta malam hakan ba zai yiwu ba, to wace hanya za mu bi a yi maza ka shige mana gaba da ni da ita mu yi aure. Amma Allah gafarta malam, zan aure ta ne kawai don gudun kunyar duniya, don ba ta ɗaya daga cikin kalan matan da nake so mu yi tarayya auratayya da ni da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki.
Wanda zan yi wanda zai bata miki rai.
Mahmud.
Duk fa abin da nake yi ina yi ne domin na faranta miki rai.
Mahmud.
Na zo gare ka. Na zo gare ka.
Ina so zan ki gani.
Dama Mahmud, duk soyayyar da kake nuna min ƙarya ce?
Na zo gare
Na ɗauki yarda da amana na baka.
Na zo gare.
Ashe dama bana cikin jerin kalan matan da kake so zaka aura. Duk abin da ka je min da shi yaudara ne. Na gode da kalan abin da ka min. Amma ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma zan ci gaba da tsine maka, labarinka sai ya karwaɗe kaf duniyar.